Jaruma a masana'antar Kannywood Maryam Booth, wadda ta wallafa wani gajeren bidiyo a shafinta na Instagram yayin da take cikin mota, inda ta samu comment mai daɗi da mara daɗi ƙarƙashin bidiyon. Wanda ya ga sunana a Facebook to ba ni bace, cewar Fati Nijar. Adam A. Zango ya taya matar marigayi Ahmed S. Nuhu murnar birthday ɗinta. Ɗaya daga cikin matan dattawa a masana'antar Kannywood, Hajiya Ladi Haruna, wacce ake kira da Ladi Sima ko kuma Tambaya, ta waiwaya baya a rayuwarta a fagen wasan Hausa kuma ta bayyana jin daɗinta game da ci gaban da ake samu a harkar. Falalu Ɗorayi ya yi magana kan satar 'yan makaranta a jihar Katsina. Fitaccen jaruma a masana'antar Kannywood Maryam Booth, wadda ta wallafa wani gajeren bidiyo a shafinta na Instagram yayin da take cikin mota, inda ta samu comment mai daɗi da mara daɗi ƙarƙashin bidiyon. Kamar yadda ta wallafa bidiyon a shafinta na Instagram, ta yi rubutu kasan bidiyon kamar haka, inda tana cewa ku koya daga gazawa fiye daga nasara, kada ya hana ku gazawar gina hali. Jaruman dai ta samu comment da dama, wadda ya fi jan hankali shine wadda wani ya ce mata musulunci da aiki da shi wallahi shine wayewa ba kyalkyal banza ba. Inda Maryam Booth ta mayar masa da martani tana cewa, ta ce oga barin kowa daban, maimako ka damu da rayuwar sauran mutane, ka yi wa kanka fifiko ka kula da kanka, falyakun au yasmun. Ga bidiyon kamar haka. Duk wanda ya ga sunana a Facebook to ba ni bace, cewar Fati Nijar. Fitacciyar mawakiyar nan Binta Labaran, wacce aka fi sani da Fati Nijar, ta bayyana wa masoyanta kan su yi kiyaye domin ana amfani da sunanta a shafin Facebook wadda ba ita bace. Ana samun wadda suke amfani da sunayen fitattu a kowane shafin sada zumunta domin cimma burinsu na daban, inda suna karɓan kuɗi daga wurin masoyan nasu. Hakan ya sa mawakiyan ta fito ta yi gajeren bidiyo don bayyana wa masoyanta kan duk wanda ya gan Binta Labaran ko Fati Nijar a Facebook to ba ita bace. Ga dai abin da take faɗi.
Assalamu alaikum masoyana na duniya baki ɗaya. Ina muku fata alkhairi, kuma ina so in yi magana ne akan mutanen da suke amfani da sunana a Facebook. Da kun ga Fati Nijar ko Binta Labaran a Facebook, ba ni bace, ba ni bace, ba ni bace. Don Allah a kiyaye. Na gode.
Adam A. Zango ya taya matar marigayi Ahmed S. Nuhu murnar birthday ɗinta. Fitaccen jarumi Adam A. Zango ya taya matar abokin sana'arsa marigayi Ahmed S. Nuhu murnar birthday ɗinta da kalamai masu daɗi tare da fatan alheri. Fitaccen jarumin ya wallafa hoton matar ne a shafinsa na Instagram, wadda ita ma tsohuwar fitacciyar jaruma ce a masana'antar, kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka aure ɗan fim kamar ta. Kamar yadda jarumi ya wallafa a shafinsa na Instagram, ya yi rubutu ne cikin harshen Turanci inda yana cewa murnar ranar haifuwar 'yar uwa mafi farin ciki na, bari burin ke cika yayin da kike hura kandir a rana mai muhimmanci tare da fatan ɗumbin ƙauna da murna.
Dattawa a masana'antar Kannywood Hajiya Ladi Haruna, wacce ake kira da Ladi Sima ko kuma Tambaya, ta waiwaya baya a rayuwarta a fagen wasan Hausa kuma ta bayyana jin daɗinta game da ci gaban da ake samu a harkar. Tambaya, wadda ita ce ta fi sama da shekara 60 tana harkar drama, ta bayyana hakan ne a hiranta na musamman da ta yi da mujallar fim a gidanta da ke Kano. Hajiya Tambaya, wadda ta yi fice ne a matsayin matar ɗan haki a diramar talabijin tun kamin a assasa Kannywood, ma'aikaciyar jinya ce a asibitin Nasarawa da ke Kano, aikin da ta ce tana yi ne domin tallafawa kanta da iyalanta. Tambaya ta ce daga lokacin da ta fara yin wasan kwaikwayo zuwa yanzu, masana'antar Kannywood ta samu gagarumin nasara musamman a fannin kayan aiki waɗanda suke na zamani ne, saɓanin yadda a baya ake amfani da su, kamar yadda shi kansa ɗan adam yake ci gaba zuwa ladar aiki da ake biyansa. A cewarta, a da drama ma idan ka yi ba za a baka ko kobo ba, amma yanzu saboda zuwan zamani kamin mutum ya fita sai an gaya masa irin fitowar da zai yi, sannan kuma a gaya masa nawa za a biya shi. Wannan ma gagarumin ci gaba ne, kamar yadda idan muka yi wasan kwaikwayo ba mu da gidan talabijin a Kano ko ɗaya har sai mun je Kaduna. Wannan ma yana ɗaya daga cikin ci gaban da wannan masana'antar ta samu. Ta kara da cewa har yanzu tana fitowa a fina-finai idan an gayyace ta, duk da shekarun da ta shafe cikin wannan harka. Ta ce 'ya'yanta da jikokinta, wato matasa 'yan fim, sukan kira ta domin ta yi musu aiki. Sannan ta bayyana jin daɗinta game da yadda shugabannin Kannywood suke ƙoƙarin kawo canji, musamman kan batun rashin tarbiyya da ake samu a wasu lokuta kamar yadda ake gani a kwanan nan. Jarumar mai shekara kimamin 90 a duniya ta ce mutane irin ta ba za su taɓa gudun masana'antar ba, ita ba ta raina masana'antar fim. Ta ce na daɗe ina yin wannan sana'ar wadda na samu sama da shekara 60 a cikinta, kan wannan baiwa ina yi wa Allah godiya. Duk da bani da arziki, ban mallaki gida ba, wannan har yanzu gida tana min barazana sakamakon ina zaune da marayu wadda ɗana ya mutu ya bar min su shida. Bani da komai, amma kuma sunan da na yi a cikin wannan masana'antar ina alfahari da shi, kamar yadda al'umma suke kaunata. A ƙarshe Hajiya Ladi ta yi wa masoyanta fatan alheri tare da yi musu addu'a Allah ya bar su tare. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su. Falalu Ɗorayi ya yi magana kan satar 'yan makaranta a jihar Katsina. Fitaccen darakta kuma jarumi a masana'antar Kannywood Falalu Ɗorayi ya wallafa kalaman ne a shafinsa na Instagram inda yake bayyana gazawar mulkin Buhari kan kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Kamar yadda ya wallafa, yana cewa idan dai jira za a yi a ci gaba da yi har sai an kawo hari sannan a je a rama, to hakan zai ci gaba da fito da gazawar gwamnati kenan. Na tabbas za a iya kawar da su. 'Yan bindiga a jiya da daddare jiya sun shiga wata makaranta a Kankara da ke jihar Katsina da muggan makamai bayan hallaka mai lura da makarantansu, sun sace ɗalibai masu yawa suka yi gaba da su. Ku saurari wani bidiyon da DW Hausa suka saki, ka ji muryoyin iyayen yara da aka ɗauka, ka ji abin tada hankali. Jami'an tsaronmu a da har wasu ƙasashe makwabtanmu suke kai agajin zaman lafiya saboda karfinsu da kwarewar aiki. Abun mamaki, ga wuta ta tashi tana neman cinye mutane da dukiyoyi da zaman lafiya. Kisan wutar na neman zaman siyasa. Siyasa da rayukan mutane ba zai haifar mana da abin alheri ba fa. Wai ya al'amarin yake ne? Bari in maimaita. Masu satar mutane dai yanzu ba sa tsoron kowa, duk inda suka ga dama shiga suke su ɗauka su fita. Wannan kamar sako ne aka aika wa Mr. President Buhari domin sai da suka ji ya shiga garin suka kai wannan aiki. Allah muna kara tuba, muna neman afuwarka, agajinka, ka kawo mana ƙarshen wannan masifa, amin. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.